Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna A Daren Farko, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda Malam Musbahu ya shigo cike da fara'arsa yana faɗin, "Dan Allah Ummi, ki zo ku gaisa da mutumin nan, na san shi mutumin kirki ne sosai." Tace, "Dan Allah Malam, ka sallame shi ya tafi, ka ce an yi min miji. Kun taɓa ganin na saurari wani?" Ya yi ɗan jim sannan ya ce, "To ba zan matsa miki ba, amma zan shawarce shi akan ya nemi shawara a gun abbanku." Bayan fitarsa Fatima ta ci gaba da yi mata kallon tuhuma, a ranta a ɓace take faɗin, "Baki bani amsar tambayata ba." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Fati kenan, kin more, mijinki ma ya mori mace. Duk abin da kika yi kyau yake maki. Ɓata ran nan ma da kika yi yanzu baki ga yadda kika ƙara kyau da haɗuwa ba." Fatima ta ƙara fusata ta ce, "Ni ba wannan na tambaye ki ba. Dole sai kin bani amsa ta gaskiya bisa tambayar da na yi miki, idan kuma ba haka ba ni ma na daina yin abin da kike umarta ta." Ummi tana dariya ta ce, "Idan kin kwantar da hankalinki ko baki ɓata rai ba, zan faɗa miki komai." Ta miƙe zaune suna fuskantar juna ta ce, "Fatima, a cikin rayuwa babu abin da baya samun mutum. Wani ya samu yanda yake so, wani akasin haka. Wani farkonsa yana cikin jin daɗi, ƙarshensa wahala. Yayin da wani zai taso ne cikin wahala, ƙarshensa ya samu jin daɗi. Fatima, ni kam babu wanda zan so a rayuwata bayan mutum ɗaya da zuciyata ke muradi. Waye wannan? Na san ko baki san Khalifa a ido ba, hotunan da kike gani a gidansu zai sa ki shaida shi idan kin gan shi a fili. Khalifa shine mutumin da zuciyata ta rataya da soyayyarsa. Wannan shine dalilin da yasa bana kula kowa. Dalilina shine duk wanda na kula ba ɓata mai lokaci zan yi, domin zuciyata ba za ta so shi ba. Meye amfanin in yaudari mutum, in nuna amincewa na gare shi a halin zuciyata tana tare da son wani? In dai ba yaudarar mutum zan yi ba, to gwara in ƙyale shi. Babu wanda zan mallaka wa zuciyata bayan shi. Babu wani ɗa namiji da zai samu farin ciki a tare da ni sai shi, domin shi ne nake da ƙwarin gwiwar da zan faranta wa zuciyata ko ina so ko bana so, saboda ƙarfin ƙaunar da nake masa ba mai misaltuwa ba ce. Son da nake masa ba zai bari in yi abin da zan ɓata masa rai ba. Wannan shine dalilin da yasa nake ta burin a ce shi na aura, don in samar wa kaina farin ciki da kwanciyar hankali a auren. Kuma in samu tsira a gaban Allah idan na yi mai biyayya. Fatima, ina zaton wannan shine dalilin da yasa ake ba ma'aurata damar zaɓar waɗanda suke so yayin neman aure. Wanda zuciyar mutum ta aminta tana so shi take iya bi. Fatima ta ce, "To Ummi, an yi maganar auren ku ne da Khalifan kan tafiyarsa?" Ta yi murmushi, "Fatima, in ban da Khalifa iyayensa ma ba su san ina masa wannan son ba. Ya gargaɗe ni akan kar in sanar da iyayensa, ballantana a matsa masa kan ya aure ni. Khalifa baya so na. Ni ce dai zuciyata ba ta iya haƙuri da shi." Fatima ta girgiza kai, "Anya kuwa zaki ce kai tsaye bai son ki, Ummi? Shin meye aibin ki a tare da ke? Shin meye abin ƙi a tare da ke? Ko halayyarki ta arziki ta sa mutum ya so ki?" Ta ce, "Allah sarki Fatima, ke ce kike ganin hakan. Ai ita soyayya ba ruwanta da kirki ko rashin ta. Idan kana son mutum to kana son sa, idan ba ka son sa kuma ba za ka so shi ba ko da ya fi kowa kirki." Fatima ta ce, "To yanzu meye abin yi, Ummi? Ni har na ji na tsani Khalifan saboda rashin tausayin da ya nuna miki. Bai dace ka watsa wa wanda yake son ka ƙasa a ido ba. Ya dace a tausaya miki. Ni kam ina baƙin cikin wannan damuwa taki. Ina ma ina da halin taimakon ki. Wallahi da sai inda ƙarfi na ya ƙare." Ummi ta ce, "Fatima, idan kika biye wa damuwata, za ki yi ta zama cikin damuwa ne, domin kuwa damuwa ba ta ƙare mini don lokacin da na fara son Khalifa nake kuka, nake zama a cikin damuwar da har sai da na saba da ita.
Ta ƙoƙarin raba kaina da soyayyarsa don in huta, amma koyaushe soyayyarsa ƙaruwa take a zuciyata. Abun ko sauƙi baya yi, tunda har aka kai wannan lokacin Khalifa bai waiwaye ni ba, ba zai tausaya min ta fuskar soyayya ba, kuma da gaske yake bai so na. Ban isa in tursasa wa Khalifa ya aure ni ba. Dole kenan in haƙura da aurensa, amma ba zan iya haƙuri da shi ba. Ba zan auri kowane namiji ba, ba zan haƙura da Khalifa ba. Khalifa ya fara karatu mai zafi a ƙasar Germany, cike da zuciya mai ƙarfi da cikawa mahaifinsa burinsa na ganin ya zama cikakken likita don ya taimaki al'ummar musulmai. Anisa tana tare da shi a gidansa, ta zamo tamkar kukunsa. Ta ce abincinsa na safe da yamma a bisa ƙa'idarsa na cin abinci guda biyu kamar yadda ya tsara wa kansa. Ko kusa Anisa bata yi niyyar zaman gidan Khalifa ba, illa soyayya da ta rinjayi zuciyarta, wadda bata barinta ta yi tasiri a tare da shi. Duk abin da ya ce mata da shi take amfani. Yana matuƙar gamsuwa da nau'ikan abincin da take shirya masa, kuma yana yaba mata tare da nuna mata jin daɗinsa. Lamarin da ya yi mata dabaibayi kenan take jin cewa da ta saba wa Dr. Khalifa gara ita ta matsa wa kanta. Da ta saba wa Dr. Khalifa gara ita ta matsa wa kanta. Babban abin mamakin shine duk irin yadda ake neman soyayyar mace ga ɗa namiji, zuciyar Anisa ta gama nisan kiwo a cikin son Khalifa, amma a takure take da zaman gidan nasa, saboda babu abin da yake haɗa ta da shi sai hirar duniya, ba batun soyayya. Idan gari ya waye ta gama masa abin karyawa zai fita zuwa makaranta, ita ma za ta je tata. Idan ta dawo sai ta yi abincin yamma. In dare yayi zai shirya ya ɗau ado ya fice yawon zaga gari, yayin da zai barta a gida kamar wata 'yar jiran gidansa. Sai ya gama gararinsa zai dawo ya barta a falo ya shige ɗakinsa. A nan take kwana. Wani lokacin tana jin zai yi ta hira da 'yan matansa, ta ci kukunta ta gaji ta haƙura. Idan ta yi yunƙurin barin gidansa sai ta ga wata dai sabuwar damuwar ce za ta haɗa kanta da ita idan ba ta ganinsa. Yau da tashi da kasala, zuciyarta babu daɗi, ta haɗa abincin safe kamar yadda ta saba. Ta shiga falo fuskarta babu walwala. Dr. Khalifa na zaune teburin cin abinci. Bai fara cin abincin ba, magana yake a waya. Ta zauna tana mai kallo. A kullum shi mai kallo ne, amma kyawun da yayi yau na daban ne. Wani irin abu ta ji ya ƙara turnuƙe mata zuciya. Idanuwanta suka kaɗa jajir, ta zauna kan kujera ta ci gaba da kallonsa. Yana ta hirarsa a waya cike da nishaɗi. Abubuwan da yake faɗa suka ci gaba da dasa zuciyarta a wani yanayi, ta dinga jin cewa meye amfanin zamanta a gidan Khalifa. Kullum ranta na ɓaci. Bata san inda ta dosa ba. Ya kamata ta yi wa kanta faɗa. Bayan ya kashe wayar ya kawo ganinsa gare ta. Ya ce, "Ya aka yi sister, an tashi lafiya ko?" Wani irin kallo ta yi masa wanda bai taɓa gani ba tare da ita. Ya taso zuwa gabanta ya tsaya, hannayensa zuba cikin aljihun wandonsa. Yana ƙayataccen murmushin nan nasa mai ƙayatar da zuciyarta. Amma yau takaici ne ya ƙara rufe ta. Hawaye suka taru a idonta, ta yi sauri ta shige ɗaki. Khalifa ya tsaya shiru yana kallon ƙofar ɗakin nata cike da mamakinta. Ko da yake bai kamata hakan ya zamo abun mamaki ba gare shi, dan yana da tabbacin son da Anisa ke masa ne yasa ta yi shahadar zama a gidansa, tare da sadaukar da kanta gun hidimar dafa abinci da gyara mai gida. Hatta gadonsa ita ke gyarawa. Za ta wanke mai toilet, ta gyara mai kayan sawarsa da komi nasa. In banda ya dage akan bai so ta yi masa wanki da gugar kayansa, da tuni ita ke wankewa, don har ta fara ya yi mata jan ido ya ce ba zai yi ba, ayyuka za su yi mata yawa. Ita ba lada zai biya ta ba, ballantana ya dinga biyan ta kuɗi. Damuwarsa ita ce bai san da wani ido zai dube ta ba ranar da ta gaji ta bayyana mai batun soyayya da bakinta tare da buƙatar aure. Alherinta yana da yawa a gare shi. Bai jima da fara zuwa makaranta ba ya samu aboki guda ɗaya mai suna Faisal, wanda ya fito daga gida Najeriya, jihar Kaduna. Faisal tantirin matashi ne mai buɗaɗɗen ido. Yanda Khalifa ke da farin jinin 'yan mata, haka Faisal ya yi fice a wannan fannin. Sa'ad da aka yi shi ne Faisal na da ƙoƙarin karatu. Wannan shine dalilin da ya sa Khalifa ya ji daɗin abota da shi.
Bayan haka Faisal ba baƙo ba ne a ƙasar Germany, ya saba zuwa kuma yana da 'yan mata da yawa. Tunda suka fara abota da Khalifa ya saki ransa sosai, koyaushe suna tare, sai lokacin bacci suke rabuwa. A nan fa 'yan mata suka fara kawo kansu ga Khalifa. Son karatun da yake yasa bai son su shiga jikinsa sosai, don kada su shagaltar da shi. A yammacin jiya bayan sun kammala da makaranta, wata budurwar Khalifa mai suna Shukura da suke cewa Shu Baby ta nace akan sai ta biyo shi gidansa. Yau dai ta taya shi kwana, ta ce in kuma bai son ta ya fito ya gaya mata. Ya ce, "Ni kam bana buƙatar kwananki a gidana, ki yi haƙuri." Ta ce, "Ni na rasa dalilin da yasa kake min haka, ko dai matar aure gare ka a gidan?" Faisal ya ja tsaki ya ce, "Ke ce kika ƙwallafa ranki kan wannan wahalallen. Ina mamakin ɗabi'unka Khalifa. Har yaushe kana da matsayin irin wannan a rayuwa zaka takura kanka?" Khalifa ya ce, "Faisal, na fi Shu Baby buƙatar ta a gidana. Ina kaucewa haka ne saboda Anisa." "Anisa?" Faisal ya faɗi cikin mamaki. Ya amsa mai da faɗin, "Anisa mana. Anisa ta cancanci in kaucewa abin da zai ɓata mata rai. Tana hidima da ni sosai." Faisal ya ce, Kaga tunda baka iya ɗebe kewar rayuwa da ita, ka sallame ta daga gidan mana, ka ɗauki yaron gida wanda za ya dinga maka duk hidimar da Anisa ke maka, tunda ba kuɗin da zaka biya ka rasa ba. Yaya za a yi ka zauna kana shakkar sakewa a gidanka saboda Anisa? Gaskiya ka sauya tunani. Tausayin Anisa yake ji sosai a ransa, shi kansa yana buƙatar mai ɗebe mai kewa a gida. Ba zai yiwu ya dinga kwana shi kaɗai a gado ba, bayan yana da ikon yin hakan. Ya yi ajiyar zuciya, ya miƙe da niyyar ya ci abincinsa ya bar gidan, sai ya kasa, ya nufi ɗakin da ta shiga. Ya buɗe, tana kwance da ciki bisa gado tana kuka. Ya haye gadon ya kwanta kusa da ita yana shafa bayanta da fuskarta. Cikin muryar nan tasa mai taushi da ƙayatar da zuciya ya ce da ita, "Ban san dalilin wannan kukan naki ba. Anisa, in dai ina da matsayi a gunki, na haɗa ki da Allah ki bayyana min damuwarki." Ta buɗe idonta, zuciyarta a karye, ta ce, "Abubakar, ba za ka iya min maganin damuwata ba. Da za ka iya, da ba mu kawo wannan lokacin cikin wannan yanayin ba." Ya ce, "Haba Anisa, ala musurun gare ni da zan san damuwarki har in magance miki ita a halin baki sanar da ni damuwar taki ba?" Ta miƙe zaune tana goge hawayen da suka ci gaba da zubo mata, ta ce, "Abubakar, meye dalilin zamana a gidan nan?" Ya amsa, "Ƙauna." "Me yasa ka ce ƙauna?" Ya amsa, "Na san babu abin da zai sa ka zauna da mutumin da baka ƙauna. Don haka ƙaunar da kake min ce ta sa kika zauna tare da ni. Bayan wannan, zaka iya rantse min da Allah akan cewa baka san wani abu a zuciyata ba game da kai?" Ya ce, "To in banda abinki Anisa, akwai wanda ya san abin da ke cikin zuciya bayan Allah?" Ya matso jikinta sosai ya kama ta ya rungume. Ya ce, "Ki daina sa wa zuciyarki komi game da ni. Ki daina bari ranki yana ɓaci, duk abin da kike buƙata zan miki." Ya yi hakan ne don ya hana ta faɗin abin da ya san tana dab da faɗinsa. Ya shiga shafa mata bayanta da so ya yi so a zuciyarta. Kallon kyakkyawar fuskar Khalifa ya hana ta ta hana shi aiwatar da abin da yake mata, a halin nasihohin mominta na ta kai kawo a zuciyarta. Abin ya fara bata tsoro, ta yi ƙoƙarin janye jikinta daga nasa. Ya yi wuf ya kamo ta yana faɗin, "Kar ki guje ni a wannan lokacin. Ke ce kika ja ra'ayina, ba zan iya haƙura da ke ba. Ki daure ki bani haɗin kai, zan maki duk abin da kike so." Ya kwantar da ita bisa gado. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi sosai, sai jikinta yake rawa. A haka dai Khalifa ya santa ɗiya mace. Ya yi mamakin yadda ya santa a matsayin sabuwar budurwa wadda bata taɓa sanin ɗa namiji ba. Dama 'yan mata suna kaiwa wannan lokacin da budurcinsu. Ya miƙe ya yi wanka, ya fito falo cike da nishaɗi, ya ci abincinsa. Bai koma ɗakin ba ya fita. Abin da ya sa wa ransa shine ashe yana da abin busawa a gida tun farko ya ƙi bada kai. Anisa ta yi kuka, ta yi kuka har ta ba uku lada. Zazzaɓi da ciwon kai suka rufe ta, ta kasa tashi. Ta kira lambar Ramlat ta ce, "Ke ni fa ba zan zo gidan Wannan abin jin kan tsiya ba. Ke dai da kike mayen son sa kika ga zaki iya zaman gidansu sai ki yi ta yi. Ni dai ina baki shawara ki ɗauke ranki akan Khalifa. Ba za ki iya mallakarsa ba, ke ko kin mallake shi wahala za ki sha. Dan namiji ne mai garari da tsada. Anisa ta jefar da wayar ta ci gaba da kuka. Sam da wani ido za ta dubi mominta ko da ta san cewa ba za ta san abin da ya faru ba. Abin takaicin ne a ce ta karya alƙawarin da ta yi wa mominta. Tana cewa za ta riƙe mutuncin kanta. Shin ina makomarta a gun Khalifa? Shin meye amfanin zuwanta Germany ne? Bayan tafiyar Jidda London karatu, abin da Hajiya Saude suka maida kai shine yawon gidajen malamai da bokaye. Wai su burinsu Khalifa ya so Ummi ko ta halin ƙaƙa. Mafi yawan malamai na bayyana musu cewa Khalifa fitinannen yaro ne mai jarabar kwaɗayin mace, amma babu batun aure ko kaɗan a zuciyarsa. Haka shi mutum ne da baya son raini, da a ce yana da sassaucin ra'ayi zai iya kula Ummi da sunan soyayya, tunda da sha'awa mai zafi, amma a bisa la'akari da yanda yanayinsa yake ba zai iya baiwa Ummi fuskar soyayya ba don gudun kada ta raina shi, tunda yana ganin ta ne a ƙaramar ƙanwarsa. Malamin da ya fara shaida musu wannan batu ya tabbatar musu da cewa wannan shine haƙiƙanin ra'ayin Dr. Khalifa wanda yake tafiya a kai. Hajiya Hauwa ta ce, to malam, ba za a iya tanƙwasa zuciyarsa ya so ta ba ko ya ƙi ko ya so? Malam, mahaifin yaron nan ɗan uwanmu ne, matarsa ta asirce shi, bai jin maganar kowa sai tata. Duk wannan uwar dukiyar da ya tara, idan babu shi ita da Khalifa za su mallake ta. Malam ya yi murmushi ya ce, akwai hanyar hakan, amma ba zai yi ba sai ya dawo ƙasar nan da zama, saboda za mu yi amfani da ƙasar da ya taka ne mu yi masa aikin da muke wa laƙani da bita zaizai. Zai ta bin Ummi sai yanda ta yi da shi. A nan ne suka ɗan yi murmushi, hankalinsu ya fara kwanciya. Ya ce su yi haƙuri, nasara sai a hankali da haƙuri. Da haƙuri ake samun ta ba da gaggawa ba. Fatima da Jidda daga can London ɗin ke damun Ummi akan ta dinga neman Khalifa a waya da sunan za ta gaida shi. Bai dace ta bar damuwa a cikin ranta haka ba. Suna ba ta wannan shawarar ne saboda ganin yadda hankalinta ke tashi, musamman Fatima da ke kusa da ita. Tana ganin yadda Ummi ke kuka akan rashin Khalifa. Tun tana ɓoyewa kukanta ya bayyana. Ita kanta mama ta fara gane damuwar Ummi da take ciki, duk da cewa ba a san abin da ke damunta ba. Idan ta tambaye ta sai ta ce ba komai. Mama ba ta son takura wa Ummi saboda tana jin daɗin zama da ita. Ran nan dai da Fatima ta matsa mata akan sai ta kira Khalifa a waya, ta yi murmushi ta ce, Fati, idan ya ba mu amsar da za ta ɗaga mana hankali fa? Da muguwar rawa ai gwamma ƙin tashi. Fatima ta girgiza kai ta ce, wannan hujjar taki ba za ta sa mi ta zama cikin damuwa ba. Idan kin ce da muguwar rawa gwamma ƙin tashi, ai kuma kar ki manta an ce a rashin kira karen bebe ya ɓata, kuma a rashin tayi akan bar araha. Ummi ta jawo wayarta ba tare da ta ce komai ba. Ta nemo lambar Khalifa ta kira, cikin sa'a ta shiga. Bata jima ba tana ringing ya ɗaga, cikin ƙasaitacciyar muryarsa ya sallama. Gaban Ummi na faɗuwa ta sa hands-free don Fatima ta ji da kunnuwanta. Ta gaisar da shi ya amsa, ta ce, ka gane mai magana yayana? Ya ce, na gane mana, ba Ummi ba ce? Ta ce, ni ce, kira na yi don mu gaisa, na ga tun tafiyarka kana tambayar kowa a gidan nan amma ban da ni. Ban san laifin da na yi maka ba. Ya yi ɗan jim kamar ba zai amsa ba, daga bisani ya ce, ina cewa kowa lafiya. Idan na ce kowa lafiya kina ciki. Ta ce, shi kenan, na gode, yaya karatu? Ya amsa, karatu alhamdulillah. Za ta ƙara magana ta ji ɗif ya kashe wayar. Ta yi murmushin takaici ta ce, kin ji ko? Waɗannan abubuwan ne suka sa ba na son bugawa Khalifa waya. Ba wai don ba na jin son shi, ba wai ba na son jin muryarsa ba. Kullum farin ciki na ko da a waya ne in dinga hira da Khalifa, ina jin muryarsa, amma ba zan samu wannan haɗin kan daga gare shi ba, saboda baya buƙatar soyayya da ni. Hawayen da suka zubo mata ya hana ta ci gaba da magana. Hankalin Fatima ya Ya ƙara tashi, ta ji tsanar Khalifa ya ƙara kama ta. Wai wani irin mara imani ne wannan? Ta sa ɗankwali tana share wa Ummi hawaye. Ta ce, ki yi haƙuri, insha Allahu Khalifa zai zamo mallakin ki. Ta ina? Akwai wanda zai yi wa Khalifa auren dole? Idan har kuwa ba auren dole za a yi masa ba, to ba zan same shi ba, dan baya so na. Roƙon da zan miki ɗaya ne ɗaya ne, duk yanda mama za ta yi miki akan ki gaya mata abin da yake damuna, kada ki sake ta san cewa Khalifa nake so. Fatima ta yi mata wani irin kallo ta ce, matsalar ki kenan Ummi, ban ga ta inda za a samu mafita ba ana wannan ɓoye-ɓoyen. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.